Gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaddamar da rabon kayan abinci na tirela 210 na hatsi, shinkafa da kuma masara, wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira biliyan 5 da naira miliyan 700 ga marasa galihu, domin daƙile tasirin cire tallafin man fetur da kuma samar da hanyar dogaro ga kai ga 'yan jihar. Gwamna Nasir Idris, wanda ya ƙaddamar da rabon kayan abinci ga waɗanda suka amfana a ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama da ke jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya, wanda a cewar shi sama da iyalai 550,000 ne za su ci gajiyar wannan tallafi. Ya ce dukkan ƙananan hukumomi guda 21 da ke faɗin jihar za su karɓi manyan motoci guda 10 da suka haɗa da shinkafa, gero da kuma masara. A cewarsa, an kafa kwamitocin raba kayan agajin abinci a kowace ƙaramar hukuma da suka haɗa da wakilan majalisar zartarwa na jihar, shugabannin jam'iyya, shugabannin mata da matasa da dai sauransu. Gwamna Idris ya umarci kwamitocin da su ƙoƙarta kana su jajirce wajen rabon kayan a bisa adalci. Kimanin iyalai 550,000 na ma'aikatan tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi zuwa ga al'umma a matakin unguwanni ana sa ran za su ci gajiyar shirin, in ji shi.
Za ta yi tsaye tsayin daka ta tabbatar da cewa ta taimaki al'umma domin kowa ya koma gona a ci gaba da noma. Kamar yadda an ka sani, gwamnati da ta gabata an rufe bodoji na Najeriya, ba shigowa da abinci. Amma saboda mutane sun tsaya da ƙafafunsu kuma sun tabbatar da cewa ƙasarsu tana da albarka, aka tsaya aka yi noma, aka ci da ƙasa da abinci ba tare da an je wasu ƙasashe sawo abinci ba. Wannan abin da aka yi ya yi ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, jihohi daɗi. Saboda haka shi yasa kowace gwamnati za ta ba da ƙarfi fifiko kan harkar noma. A jiya Allah ya bayyana da gaskiya, an yi je tribunal, kuma Allah ya tabbata muna cewa mu ne da gaskiya. Wannan ba wani abu ba ne saboda 'yan jiha sun roƙi Allah shi tabbatar da gaskiya, kuma jiya Allah ya tabbatar da ita. Saboda haka addu'o'in da aka yi, mun gode da addu'o'i, goyon bayan da aka bamu kuma mun gode da goyon bayan da aka bamu. Duk abin da zai sa wannan jihar Kebbi ta ci gaba shine ƙudurinmu. Za mu ci gaba da kulawa da ɓangaren noma, ɓangaren raya karkara, ɓangaren ayyuka na alheri da ci gaban ƙasa da kuma ƙananan hukumomi. Kamar yadda aka sani, wannan gwamnati ta zo ta fara ayyuka. Mun ba da taimako iri daban-daban daga fannin ƙara hanyoyi da gina sabbin hanyoyi da gyaran makarantun ne da kuma gina sabbin makarantun ne. Na abin da ya rage nan gaba za mu duba kuma kowace a emirate headquarter, kamar yadda aka fara state capital, su ma za a je a yi musu ayyuka na alheri a wurarensu. Bayan an gama wannan, za a fara ƙananan hukumomi. Ina tabbata muku wannan gwamnati, in Allah ya yarda, kamin ta kai bagiranta na shekara 4, kowace ƙaramar hukuma, in Allah ya so, akwai ayyuka na alheri waɗanda za mu iya nunawa mu ce ga abin da mun kai muku.
A ƙarƙashin shirin za a tallafa wa manoma da tallafin kayan aiki kamar irin su injunan ban ruwa masu amfani da hasken rana domin noman shinkafa, alkama, masara da kuma rogo a lokacin noman rani. Don haka ina ƙara kira ga manoma da su shiga cikin shirin don noma amfanin gonar da suke so domin su ba da tasu gudunmawa a cikin samar da abinci ga 'yan jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
Wannan abincin da annan abincin ƙaramar hukumar mulki na Maiyama ne kawai. Kowace ƙaramar hukuma tana da nata. Ma'aikatan gwamnati suna da nasu. Ma'aikatan local government suna da nasu. Malaman makaranta suna da nasu. Security agency suna da nasu. To saboda haka wannan na Maiyama ne. Ba wai an aje abincin na a yi launching ga mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya ba. Yadda aka yi shi nan, wayannan kwamiti za su koma wayannan ƙananan hukumomi kamar yadda aka yi wannan, a je a raba wannan abincin a ba talakawa kyauta su ci. Kuma wannan gwamnati tana nan tana aje abinci don ba shi wa a yi gwamnati babu abinci. Muna aje abinci, nan gaba in Allah ya gwada mana za a ci gaba da bada abinci. Ba za mu bar talakawa su ci gaba da wahala ba. Duk hanyar da za mu bi mu taimaka talakawa su ci abinci za mu yi.
Saboda haka muna son a sani don kada wasu su tashi su ce, a wannan abincin ai ƙananan hukumomi na jihar Kebbi gaba ɗaya suna za a ba wannan abincin. Wannan akwai ƙananan hukumomin da abincin su ya fi wannan, saboda akwai waɗanda an manyan ƙananan hukumomi za a raba mu ma'aikata. Head of service.
Allah ya tsaya maka. Allah ya matsaye.
Hukumomi za a ba su buhu 25,000 na shinkafa, buhu 19,000 na gero, da buhu 19,200 na gero, wanda za mu gabatar da shi ga chairman na ALGON wanda ke wakiltar ƙananan hukumomi. Allocation na 'yan majalisa, za a ba su buhu 2,000 na shinkafa, za a ba su buhu 1,000 na gero, wanda speaker na Kebbi State House of Assembly zai karɓa musu.
Muna godiya a madadin Majalisar Dokoki ta Jihar Kebbi, muna ƙara godiya ƙwarai, muna roƙon Allah ya ƙara mana jagora.
Za mu gabatar ga mai martaba Sarkin Kebbi Alhaji Ismailu Muhammad Mera CON. APC za a bata buhu 1,800 na shinkafa, sannan buhu 1,200 na gero.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Madadin jam'iyyar mu ta APC ta jihar Kebbi, daga mazaɓun da muka yi 225 da local government 21 da ta jiha da elders ɗinmu, muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Allah ya saka alheri, Allah ya ƙaro irin wayannan abubuwa, Allah ya ƙara muku lafiya.
A madadin ma'aikatanka, za ku zauna da head of service a kan yadda za a raba mu ma'aikata. Wannan kuma na EXCO ne na Nigeria Labour Congress. So saboda haka EXCO suna da 600 bags na shinkafa, suna da 300 bags na gero wanda za a raba mu EXCO. A buhu 600 na shinkafa, buhu 300 na gero wanda za ku raba ma EXCO ɗin.
Muna godiya.
Buhu 200, 1,200 na shinkafa da buhu 600 na gero wanda za a raba ma 'yan sanda. This is the allocation of buhu 600 na shinkafa, buhu 300 na gero.
A dukkanin ƙungiyoyi da suka sa, congratulations.
300 bags of millet to be distributed to their officers and men.
Congratulations, protect you.
Alhaji Muhammad Mera, the Right Honorable Speaker of Kebbi State Government Masha. Yanzu nan kamar yadda muke gani, mai girma gwamnan jihar Kebbi tare da taimakon mai martaba sarkin Kabin Argungu da Honorable Commissioner Agriculture za su yanka wannan zaren domin a buɗe tallafi bisa ga taimakon Ubangiji.
Yau wannan rana mai albarka ta Juma'a, Allah ya kaddare mu da zo mu raba, mu buɗe rabon abinci wanda za a ba jama'a jihar Kebbi gaba ɗaya. Amma wannan da za mu fara, za mu buɗa shi ne na ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama. Kowace ƙaramar hukumar mulki tana da nata kamar haka ko kuma abin da ya haka. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu buɗe wannan rabon abinci. Bismillah.
Gwamnan ya kuma ƙara kira da jama'a da su ci gaba da ba da goyon bayan su ga gwamnatin jihar domin samun ribar demokuraɗiyya. Tun farko dai a jawabin sakataren gwamnatin jihar Alhaji Yakubu Bala Tafida ya ce shirin zai yi tasiri kai tsaye ta fannin jin daɗin rayuwar al'umma. Bala Tafida ya buƙaci waɗanda suka ci gajiyar shirin da su yi amfani da kayan abincin ta hanyar da ta dace domin cimma muradun da ake so na rage musu illar kawar da tallafin man fetur da sauran ƙalubalen tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS, daga jihar Kebbi a Najeriya.